Ta'ala za ta ba. Don haka abin da ake so kenan, mutum in zaka ba da abu, ka ba da abin da kai kanka kana so. Wa man yuka shuha nafsi fa ulaika humul muflihuna. Ka zama abin da ka bayar ɗin nan kai kanka kana son abin, ba abin da sai ya zama kai baka bukatan shi. Kuma wannan kila yana cikin abin da ya haifar mana da bala'in lalacewan yawaitan almajirai. Ko mun sha faɗa almajirci, wannan zahiran almajircin, in nace almajirci ina nufin baran da yara ƙanana suke yi da sunan masu na karatun addini, a tura yara garuruwa suna karatu, tare da wannan karatun suna bara a gari, kuma su ma daina karatun su kuma bara a gari. Ba komai ya haifar da haka ba, laifin yaran ba ne, laifinmu ne mu da laifin iyayen yaran. Domin kamar yadda muke faɗi kullum, da yanda ake yi, wanda kuma kowa ya sani, da yanda ake yin ma almajirai shine in aka ce a anguwa da malami, to wannan malamin da cinsa da shansa da suturansa da komai na rayuwansa mutanen anguwan za su ɗauke masa, ba ruwan shi da zuwa kasuwa. Ta haka in ga malam a kasuwa ma bakon abu ne. Dan mene? Wai wata rana an ce ai da wani malami a kasuwa, aka ce yaushe malaman zamani suka lalace da neman kuɗi? Yace lokacin da almajiran zamani suka lalace da rowa. Ko saboda an ɗauke masa komai, don haka baya buƙata. Mafi yawan masu kuɗi wannan har shekara 15, 20, wata mu ma da wayen mu duk mun san wannan. Zaka ga mai kuɗi a anguwa insha Allahu in ya ɗinka riga komin tsadanta, to da na malam irin nashi. Duk abin da zai mallaka, in hajji za shi ba zai biya kuɗin shi shi kaɗai ba, sai ya tara da na malam ɗin anguwansu su tafi tare. Watan yana ƙoƙari duk abin da zai shi, kuma malam sai ya sadaukar da kansa don karantar da ‘'ya'yan mutanen anguwa da ‘ya'yan almajiran al'umma da ake kawowa. Tare da wannan kuma abincinsu ma, duk gidan da aka yi abinci, in ba a kawo hatsin daga yin noma an girbe an kawo ba, to duk gidan da aka yi abinci, ta yanda ake ɗiba kwanan mai gida a zuba, haka za a ɗibo kwanan gidan almajirai a zuba a je a kai. Haka ake yi. Aka dawo sai dai a aje a zaure su zo su ɗauka. Ana nan aka dawo sai dai in an ci an rage a ba su. Aka dawo da materialism, capitalism ta shigo. Shi ke da aka ce ina jari hujja, don me kawai suna ƙaccin kawai za mu riƙa ciyar da su, su zo su yi aiki su yi mana wanke-wanke, mu kuma mu ba su ragowar tuwo. Ko kaga lalacewan duniya inda ta kai. Saboda haka sai ya yi wani abu shi ma sannan a bashi ragowar tuwon gidan. To saboda haka abubuwan suka lalace zuwa wannan hudud din. Ba inda addini ya ce yara su je suna bara, ba addini ba ne kwata-kwata, ba addini ba ne. Amma laifin ba yana fadawa kansu ba ne, yana fadawa kan iyayensu da kan mujtama da ba su taimake su. Amma wajibi ne yaran al'ummar musulmi su karatu. Kuma kamar yadda muke cewa, wannan maganan ba yana nufin cewa muna goyon bayan irin ra'ayin cewa a hana makarantun allo ai kaza. Wannan ba ma musiba kamar wannan. Kuma in kana neman abin da zai zama farkon wa'adin ilimin addini shine wannan. Wato daga ran da aka ce makarantun alqur'ani, makarantun da ake yi dan Allah ba na kuɗi ba, aka ce an dakatar da su an daina, to ka tabba ba shekara 20 ko 30 baya ka zo zaka nemi ilimin addini shi ma ka rasa cikin al'umma. Domin mun ga yadda dai misali yanzu gwamnati tana iya ƙoƙari don ta taimaka wa makarantun allo da mai da biliyoyin da ake warewa don ai waɗannan abubuwan, amma in ka duba sai ka ga masu wannan hanyar ba suke amfana da duk wannan abin da ake yi. To kaga ashe wannan ya nuna cewa hukuma ba za ta iya ɗaukan wannan hanyar ba, kuma hanya ce wanda dai ta ginu da a yi ta dan Allah kawai. Ina yawan faɗin wannan magana. Malami ɗaya daga cikin malaman musulunci da muke da su a ƙasar nan, malami ɗaya mai babban zaure, ka je ka ji labarin misali wani Shehu Malam na iya a Zaria, ko ka je ka ji Shehu Abubakar Atiku Sanka a Kano, ko irin waɗannan dai mazajen da kowane gari ga su nan. To kowane ɗaya daga cikinsu abin da ya haifar da almajiran da ya fitar da makarantun da suka fita ta dalilinsa, da mutanen da suka ginu suka zama mutane ta dalilinsa, wani daga jeji a ƙauyensu ba wanda ya iya ko Fatiha, ya zo ya haddace Ƙur'ani, ba a taɓa ganin ma babansa ba, ba a taɓa ganin babansa ba, malamin bai taɓa ganin babansa ba, haka ya zo ya zauna ya karatu ya haddace Ƙur'ani. Wallahi abin da suka yi ba wani sashen addinin musulunci a jami'o'in Najeriya da ta yi abin da su kaɗai suka yi, babu. Duk da yawan allocation da miliyoyin kuɗin da ake ba jami'o'in, ba su iya yin wannan abin ba. Kuma su kaɗai ne har yanzu. An ce ma wani babban malami daga cikin malamanmu, wai an ce akramaka Allah mun ji sai sayan gidaje kake yi, ya ce kuma har yanzu a ciki ba na haya. An ce sai sayan gidaje kake yi, kana ta mallakan gidaje, ce a ciki kuma har yanzu ba na haya ko ɗaya.
Kowane gida aka saya, komin tsadan shi, ko miliyan 100 ne, insha Allah washe gari za a buɗe ma almajirai. Almajirai wanda kuma almajiran nan mafi yawansu ba a taɓa ganin iyayensu ba ma, kuma ba a jiran komai daga wurinsu. Nan da suka haddace Qur'ani, ala kiyaye hanya, ba a jiran su zo su zauna su yi wata hidima ko su zauna an yi masu kawai. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To saboda Allah, irin wannan tsarin a ce kuma shi ake ma zagon ƙasa, shi ake nema a ƙarar da shi, an ƙarar da shi, ina al'umma za su sami kansu? Saboda haka babu shakka muna matsanancin bukatan, kuma kowane ɗaya daga cikinmu idan ya zama zai taimaka ma yara biyu ko uku a anguwansu ko a garinsu, insha Allah za a rage wannan matsalan. Ba wai matsala shine kaga almajirai kai ta ɓata rai kana kaza, a'a, me ni da kai muka yi na gudunmuwa domin magance wannan zahirar? Insha Allah idan ni da kai muka ba da gudunmuwan mu, kowa ya je ƙauyen su ya assasa makaranta, ya ɗauki nauyin malami ya riƙa karantar da yaran garin, kuma aka riƙa karantarwa da kyau yanda ya kamata, insha Allah mutanen garin ba za su buƙaci su ɗauki ɗansu su kai shi wani gari don neman karatu ba. A hankali a haka sai a rage wannan zahira. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Amma dai babu shakka bayarwa daga cikin abin da mutum yake so sashen addini wajibi ne a cikin addini. Kuma bara akan kansa, wato akwai halin da zai iya zama haramun, akwai halin da zai iya zama makruhi. Bara akan kansa ba abu ne da addinin musulunci baya son mutum ya je ya bara, baya son aje ai bara. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku ya je yi itace a kansa a daji ya kawo yana saidawa, ya fi masa ya je yana bara yana roƙon mutane sun bashi ko ba su bashi ba. Ya ce kuma matsala ba za ta gushe da ɗayan ku ba har sai ya gamu da Allah babu tsoka ko ɗaya a fuskan shi. Kuma bara nan ba ana nufin baran almajiran titi kawai ba, har da manyan almajirai, har da manyan almajirai, ba wai ƙananan almajirai kawai ba. Da yawanci an fi damun ƙananan almajirai, amma akwai manyan almajirai wanda suke zuwa a manyan motoci bara ko kullum suna yawo ofisoshin manyan mutane. Ka ga ya wanke riga ya zo, ba abin da ya kawo shi, ya zo fira ne, an gama, wallahi ranka ya daɗe, dama na zo gaishe ka ne. Ko a ƙarshe dai da abin da ya kawo shi da wata buƙata. To har da wannan barar ma ita ce barar da tafi cutarwa ma, barar da tafi haifar da corruption, tafi haifar da aita satan kuɗin al'umma. Irin wancan baran da ₦100 ₦200 ya raba ka da shi, wannan ba shine babban matsala ba kamar wannan baran. Ya hana mai ofis ɗin aikinsa, sannan kuma ya jawo a barna a sata don ana so a yardar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To amma dai duka wannan ko ba zai hana dai addinin musulunci yana son ka ba da, kuma ba ma'auni ba ne ko a wani hali kaga mutum ana cewa ka ba mai bara ko da ya zo maka a doki ne ko watan ana nufin ko da ya zo a babbar mota ne. An ce kuma ka yi kuskure cikin bayarwa ya fi daidai kan ka yi daidai cikin hanawa. Watan ka zama ka ba da amma kuskure ba wanda ya dace ka ba ba ka ba, ya fi daidai kan ka zama ka yi daidai ka ba ka hana amma ka daidai. In kai hana amma daidai kai cewa mutumin bai dace a bashi ba ka hana shi, ai baka da lada dan ka hana, amma kana da lada in ka bayar ko da akan kuskure ne. Amma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim, duk abin da kuka bayar komin kankantansa, kada ka ce ai ni zan bari sai gaban jama'a in ba da dan a san na bayar, ko a'a, ai komin kankantansa duk abin da ka bayar a bayyane ne, a ɓoye ne, a daddare ne, a da rana ne, ko da yaushe ne, to Allah subhanahu wataala yana sane da shi, kuma Allah subhanahu wataala zai saka maka akan abin da kai.